Yayin da ake tunkarar azumin Ramadan na shekarar 2026, a daidai lokacin da farashin kayan abinci ke ci gaba da tashi, babban faston majami'ar Christ Evangelical Alive Intervention Ministry, Pastor Dr. Yohana Buru, kuma garkuwar zaman lafiyan arewacin Najeriya, ya bayyana shirinsa na tattara sama da malamai da masu sa kai 1,000 daga addinin Kirista da na Musulunci domin zagayawa kasuwanni a arewacin Najeriya suna roƙon 'yan kasuwa da su rage farashin kayan abinci. Pastor Buru ya bayyana haka ne lokacin da ya jagoranci tawagar fastoci da limamai zuwa kasuwar Barnawa da ke kudancin Kaduna a ranar Juma'a da ta gabata, inda suka gana da shugaban kasuwar da shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa. A yayin ziyarar, ya roƙi 'yan kasuwa da su rage farashin kayan abinci domin baiwa musulmi damar sayan abinci cikin sauƙi na tsawon kwanaki 30 na azumin Ramadan. Hakan zai ba musulmi damar gudanar da azumi cikin kwanciyar hankali, in ji Yohana Buru. Ya ce malaman Kiristoci sun ga dacewar tattaunawa da 'yan kasuwa kan muhimmancin rage farashin kayayyaki da ayyuka domin musulmi su samu damar sayan abinci a lokacin wata mai alfarma. Pastor Buru ya ce cikin ƙasa da makonni 3 musulmi a faɗin duniya za su fara azumi na kwanaki 30, don haka ya zama dole a roƙi 'yan kasuwa da kada su yi amfani da wannan lokaci ta hanyar ɓoye kaya ko farashi babu gaira babu dalili. A cewarsa, wannan gangami zai taimaka wurin ƙarfafa 'yan kasuwa da su rage farashi domin masu azumi su samu damar sayan abinci. Pastor Yohana Buru dai sanannen mabiyan addinin Kirista ne kuma mai wanzar da zaman lafiya a tsakanin addinai na Musulunci da na Kiristanci a arewacin Najeriya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.